Barka da haka, assalamu alaikum. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Cable FM. Za mu kawo muku another episode na shirinmu mai suna Me ke faruwa a duniya kuma explained. Kasar America da ƙasar Israel suna ciki kaiwa ƙasar Iran hari. Kasar Iran kuma tana jefa musu na kare kanta. Sa'an nan kuma ƙasar Iran ta ce wai wannan kare kanta kuma za ta jefa missiles ne shiga kowane ƙasa da ke da hannu ciki kawo mata hari. Ta ce duk kasan da ke cikin Middle East, ƙasashen Musulmai da Larabawan, wai su fidda hannunsu ciki, kasu ba America da Israel dama su yi amfani da kasansu, tekunsu da iskansu su kawo Iran hari. In ba haka ba, je Iran wai za ta rama, za ta kare kanta from wannan wato ƙasashen nan da suke ba da daman nan. Sannan kuma ko wani abu, babban abin da ya faru cikin ƙasar Iran wanda ya girgiza Donald Trump sosai, ya girgiza shi. Sannan kuma shi Benjamin Netanyahu ya yi wani abu kuma da ya sa shi Donald na shakkan shi, ko na da wani boyayyen wato agenda ne kuma ta gefe ne, bai sani ba, amma abin ya girgiza shi kaɗan. Za mu magana yanzu na mu explain things, mu break things down yadda za ka fahimci, yadda za ku fahimci right here on Cable FM. Let's go. Duk inda kuke sauraron mu, ina fata kuna lafiya, musamman waɗanda ke inda ba zaman, inda ake rashin zaman lafiya, musamman kuma ƙasar Iran. Wato sati 2 ke ga America da kuma Israel suna kaiwa Iran hari. Iran kuma tana jefawa duk inda aka jefa shi ta jefa wuri. Ta ce wai wannan laifin wasu ƙasashen ne da suka bari ana amfani da kasansu, tekunsu da iskansu ana kawo hari. Wai hakkinta ne, dole inda abin ya fito shi ta kuma ta tattaba wannan wuraren nan. Amma in ji Iran ba ta fada da wannan ƙasashen Larabawa da ƙasashen Musulmai, ba su fada, amma dai su fidda hannunsu cikin su kiba da izini dama ana amfani da wato territory su ana kama ƙasar su Iran hari. Wato wani abu babba da ya faru cikin ƙasar Iran, wanda wannan abin ya sa shi Donald ya samu wani shakka, ko mutanen da ke tare da shi ma sun ce wai shakka kama shi, shakku da yawa. Abin kuma yana so gane ya kai yaka ta wani anya aka bi. Shi ne me wato manyan-manyan missiles da yake sake wa ƙasar Iran, inda ya ce shugabanninsu duka zai gama da dukansu, ya kuma ja kunninsu kasu zaɓe shugaban kasa sabo wanda zai zama ayatollahinsu, wanda zai zama supreme leader su. Wani suka yi haka nan zai ja kunninsu, kuma haka ma ba za a yi ba, ba za su yi ba. Amma she gashi nan jiya da dare da yau da aka waye gari, mutan duniya sun samu labari, sun ji, sun gani, sun shaida an zaɓe wato sabon shugaban ƙasar Iran, supreme leader, an zaɓe shi. Kuma wanda aka zaɓe kuma da yake ga wanda Iran, wanda Israel da America suka kawo hari suka kace shi, shine Ayatollah Ali Khamenei. Da yake gare shi, ana kiran dan shi nan Mujtaba wato Khamenei. Shi Mujtaba Khamenei aka zaɓe shi ya zama supreme leader, ya gaje baban shi. To Donald Trump, waɗanda ke tare da shi ta kasa suka ce wai ya yi mamaki. Ƙasar Israel kuma, waɗanda suke tare da Benjamin Netanyahu, wasu kuma su yi mamaki. Mamakin da suka yi ne shine hare-haren da suke yi, jefe-jefen da suke yi wa ƙasar Iran. Ta wani anya Iran ta bi ta kawo mutane 88, mutane 88 ta kawo su wuri ɗaya, suka zo suka jefa kuri'u suka zaɓe shugaban ƙasa. Wannan abin ya sa ƙasar wato a America da kuma Israel su yi mamaki, shugabanninsu su yi mamaki, domin ana yaki ko'ina. She gashi nan yanzu a ce maka kaman ƙasar da yake an ce za a hada ta wani abu, ce a ce ana jejjefa mata wannan missiles, amma ta yi ƙoƙari kuma manyanta wanda ake an zaɓe su cikin tsarin kasansu su nawa? Su 88 aka same su kuma suka zaɓe wannan sabon shugaba. To wannan sabon shugaban da suka zaɓe shi, akwai manoni da yawan da abin da yasa suka zaɓe shi shugaban da sauri, sannan kuma suka zaɓe shi a bisa kan tsarin nan da kuma wannan mutumin ga me yasa suka zaɓe shi. Na farko, on Cable FM, sun yi sauri-sauri suka zo suka tattara manyan na suka tattaru wuri ɗaya ko inda ya dace musu.
Domin su zabe shugaban kasansu na farko, domin su tabbatar ma mutanen kasarsu na Iran kaman shugabancinsu suna nan, wato wannan tsarinsu nan, gwamnatin yana nan yana aiki, ba rusa shi ba. Shine abu na farko da ta tabbatar da mutanenta. Domin wani abu haka in ba su yi shi da sauri ba, ba su bi kan tsarin nan kuma sun yi ba, abu guda biyu zai fito. Na farko, za a zata ce kamar gwamnatin ba shi kuma. In kuma suka bi wani tsari daban kuma, to wannan kuma za su fahimtar da mutane, ko shi Donald Trump zai ce kamar wurin ya yi nasara domin me? Sun zabe sabon shugaba da wani tsari daban, ba tsarin nan da su Ayatollah Khomeini suka kafa 1979 nan ba, wani tsari daban ne. Kenan wannan lokacin nan ya ce ya fasa abin kenan, tsarin ya bari aiki, kuma mutanen kasan kuma za su yarda da haka domin an canja abin nan. To shi yasa ne su kuma Iranawan suka make sure kamar ba za su bi wani tsari daban ba. Tsarin ga guda-gudan da suke aiki da shi tun 1979 shi za su bi su zabe shugaban kasansu. Kanshi kuma suka zabe, kuma wa'annan mutanen nan da wannan tsari yake su za su zabe shugaban kasar, wannan bangare guda-gudan suka zabe shi. Sa'an nan kuma bangarorin da ya kamata kuma su ba da allegiance, su ce sun yarda da wannan abin, kuma bangarorin duka sun amince sun yarda. Wannan kuma suna gama Donald Trump da kuma Israel kaman abin da kuka zo kuna neman nan, systemin nan kare aiki, ku fasa shi, gwamnatin ku rushe wannan gwamnati, wani abu daban ya zo na abin ya kasa, ba ku samu ba. Domin gashi nan sun bi tsarin nan daya bayan daya, sun zabe kuma shugaba kuma yanda tsarin ya ce a zabe shi. Amma shi wanda aka zabe, Mujtaba wato Khamenei, me yasa suka zabe shi? Me yasa Iran ta zabe shi? Wa'anda wannan manyan nan da suka je suka decide su zabe shi suna da dalilansu da dama, amma ba shakka abin da Cable FM muka fahimci cikin lissafinsu, suna son su gaya mashi Donald Trump kaman wato wannan mutumin nan da ya zalunce shi nan, wannan mutumin nan da wurinsu suke gan kaman an mishi kashin da yake na ta'addanci ne, Ayatollah Ali Khamenei, suna so su bari ya samu wani impression kaman ba abin da suka achieve da suka tafi da shi, domin an kawo sabon shugaba kuma dan shi ne, kuma dan shi ne. Wannan nan message nan guda biyu ne, bi ma'ana da ka ce wai kai a yi shawara da kai Donald Trump, suna ga maka kaman kai guntu su shawarce ka. Sannan kuma wanda kake cewa kaman ka gama da shi, za ku bude wani page daban, sun kawo dan shi. Kuma waɗanda suka san shi dan Mujtaban nan, wai shi na da zafi ma fi baban shi. Kenan shi Donald irin abin da yake gan matsala game da system Iran da baban shi Mujtaba yake jagoranci Iran da shi, to zai samu wani abin da ya fi wannan zafi kenan. Domin wannan lokacin nan Revolutionary Guard suka ce sun yadda su kuma su yi amince. Ali Larijani, top security officials na Iran, shi kuma ya ce sun yadda, kowa ya yadda a ci gaba. Daga nan zafi abin ya kare zafi, Iran ta jejjefa wasu makamai masu zafi ma. Domin tun da aka soma wannan yaki, ba ji Israel ta ce an jefo mata wani makaman da ya cutar da ita kamar wanda ta fito yau ta faɗi ba. Kasar Israel ta ce wai Iran ta canja yadda take yin abin, wai ta jefo wani missile ne, wannan missile ya zo ya faɗi cikin tsakiyar kasar ta na Israel. Ta ce wai wannan kuma yana da cluster. Abin da take nufi nan, shi wannan wani missile ne da in ya tashi, in ya aka harbe, in ya faɗi ta kan inda ya kamata ya faɗi, yana kuma rarrabuwa ya tutuma, wato cluster nan kenan. Ta ce wai shaka jefo mata ya mata barna sosai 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 cikin kasar ta. Amma wasu suka tambaye ni, wai Brother Fuad, me yasa ba su yawan gan barnan da ake yi cikin Israel, amma ana ta gwada na Iran da sauransu? Tambaya ne mai kyau. Abin da yasa aka ke faruwa shine mai kasar Israel da aka soma wannan yaki, Kuma inda da suka yi wannan yaki na farko shekaran da ya wuce da Iran, Iran ta mata barna, shi ta gan kamar barnan nan ta yi ƙoƙari ne ta ruru ta lillike kar ya shiga duniya a gani, amma shi aka gani. To da suka soma wannan yaki, ta tada wani sabon doka inda aka kama ka cikin ƙasar kana yada video ko hotunan da ke nuna irin kuma bayan da ta samu, irin barnan da Iran ta yi mata, ana kulle ka ne cikin sarka shekara kusan 7 za kulle ka. Shi yasa wannan nan barnan nan zai ina karama mutanen kasanta gwiwa, yana kuma sa ina kuma gwada ma a sauran mutanen da wata rana za su tashi su samu matsala da ita, yana nuna musu hanya da ya kamata su biyo. Domin mai Iran wannan hanyar nan da take bin nan yana tona asiri na mai na defense system da wannan ƙasar Israel ta shirya, yana tona asirin abin kenan. Ana gwada wannan ababen nan duka, ita Israel tana tsoro kaman sauran mutane sun gano su gane Iran za ta nuna musu haka nan. Wannan tana gan kamar zuwa gaba zai cutar da ita, saboda shine take aiki da wannan dokan da ta kawo inda ake kulle ka cikin gidan yari shekaru kusan 7 kana nan, domin mai domin kaya da wannan abin kawai. Amma ƙasar Iran su suna nunawa inda abin ya faru, sha nuna kamar gashi gashi. Abin da ya sa Iran take nunawa, ita kuma na farko ta san tana ramawa irin haka nan ko mafi haka nan akan Israel da kuma ɓangaren da take fara da su America. Tana gan kaman tana musu barnan da ya fi haka nan, shi yasa tana nuna nata, amma nasu nan ana boyewa, wani abin sirri ne. Kamar muka duba lokacin da Iran ta jefa wani makaman da ya jefa da kan wasu sojoji na America, ai America ta ki gwadawa ina ne abin ya sauka. Domin me? Domin ta nuna wannan wurin kuma za ta gwada ma Iran kaman kun gano kenan, in kuka bi wannan hanya kun ta nasara, kamar ta tona makanta asiri kenan. Shi yasa ya kamata ta lillike wannan wuraren nan duka. Shine abin da ya sa wani lokacin na ake ganin Iran ba ganin sauran wuraren nan, ko da yake kaɗan suna su fito, musamman na Israel, ana gan wasu sun fito gashi na suna nunawa, amma mafi yawanci su suna tsoro domin an kulle su, an kulle su. To shi mu komo kan Mujtaba. Shi Mujtaban da aka zaɓe shi, wai yana da zafi, ya fi baban shi, yana da zafi. Kuma shi ya samu dukkansu suka amince, suka ce suna tare da shi, manyan da ke fada jirga suna tare da shi, kamar irin su wa, irin su Ali Larijani suna tare da shi a ci gaba. Kenan wannan ɓangaren nan da aka ce musu kar su je su zaɓi shugaban ƙasar, da kuma Donald Trump ya ce kaman in za su yi wannan zaɓi su a zo a yi magana da shi, shi ya ba da izini, in ba haka ba bai karɓa, sai suka je suka yi wannan duka. Kaman suna zagin shi ne, kaman kayi guntu, kayi kaɗan ka zo ka shiga cikin shanin ƙasar mu da kuma shanin ka zaɓe mu na shugaban kasa. Shi yasa wannan ɓangaren na su nuna kaman suna niyya su yi tafiya da wannan tsari na 1979, ba zancen a sake ba ne. Wannan abin ya ba shi tsoro, ya ba shi Donald Trump mamaki, domin suna jefa makaman nan ne kan Iran da suke zata kaman shugabannin nan za su ji tsoro ma su ce sun tattaru wani wuri suna wannan magana na za su zaɓi shugaban kasa. Sannan kuma abin da ke kare shige mishi duhu, ina suka gamu cikin Iran, domin yana ta jefe-jefe kuma sun yi kuma sun sanar. Wannan abin ya girgiza shi. Shi ta ɓangaren Benjamin Netanyahu, akwai wani abin da ya yi jiya da ya girgiza economy duniya. Jiya ya so kai hare-hare kan filayen mai na Iran, inda na muku magana na ce za kai haka, na ce aka kai wannan wurin nan za a masa ma Iran, yanzu ta kuma za ta taba filayen mai na wasu ƙasashe cikin Middle East. Domin Iran ita mai nan wato abincinta da ruwanta kenan. Da aka yi wannan abin nan, kuɗin mai ya hawo ne sosai, har shi Donald Trump da mutanen shi da suke ba shi goyon baya cikin America fi kowa suka taye shi bacci, suka ce, "Hey, hey, ka gama Netanyahu fa, inda yake shigan nan zai kawo Iran ta rama abin ya bata kwata-kwata." Domin na farko, mai da ke fita cikin Strait of Hormuz, mai ya yi sanyi, sai gashi kuma ya je yana taba filayen mai na wato ƙasar Iran, inda yake tana da storage na mai da sauransu. To wannan nan na ce zai ta in suna ci gaba da haka nan, Iran za ta fito karara, ita kuma ta fara taba filayen mai ƙasashe Middle East nan duka wanda take gan suna da alaka da America. Domin at the end of the day ta san kamar aka babbata mata filayen mai haka kare wurin su za a ce za su yi.
Kenan an yi amfani da su an cuce ta. Shi yasa irin wannan abin nan ta yi, kuma in ta yi kuma ba za ta ce ta yi da gangan ba, za ta kira shi da wani suna ne dun abin da suke ta ga dama, o wani kuskure ne, o ba shi muke so mu yi kaza ba. Amma cikin strategy yaki hakan yana ya faru. Na ce za ka yi haka, an kai, an kai. Wato ka je ka sai mai cikin America na sa mota, she ka je she ka ga abin ya increase, wato wani lokacin nan boom, ka gan 30%, boom, 50% wasu wurare. Kaga abin ina da hasari, yana da hasari. Kuma ba kai ko'ina ba kenan. Waɗanda suke tare da Donald suka ce mishi kamar in aka ci gaba da wannan yaki, to kenan duk abin da ke aiki da mai duniya shi ya samu matsala, kuma ba wani industry duniya da za a running shi da bai cin amfanin mai. Motoci ne, factories ne da sauransu, duka mai suna buƙata. Shi yasa ta kasa wato gwamnatin Donald Trump sun kira shi Netanyahu, suka ce mishi, me kake yi? Abin da kake yi ga zaka bata mana aiki fa. Domin wasu mutane kidayayyu da suke tare da Donald Trump kan wannan yaki, 25% ne na Amerikawan, wato 75% ba su yada ba. Wannan 25% kuma yana gaya min sun suka yi rashin su, ba yanda za a yi shi ya ci gaba da wannan yaƙin na shi dai janye ya bar ƙasar Israel ciki. Kuma ƙasar Israel kuma aka bar ta kade da kuma ita da ƙasar Iran, abin zai mata wuya sosai, za ta lose a wannan supporting. Amma shin wanda suka zo suke kamar ransu ya bata da gaske ne? Ni dai ina shakka. Abin da yasa na ina shakka, politically Donald ya yi kamar ran ya bata, amma muka duba abin na kamar da na yi muku magana tun farko, ya ce yana sadda mai, ya samu yanzu mai ƙasar Venezuela hannun shi yake, duk wanda ke so ya sai mai ya zo wurin nan. To wannan lokacin da ya yi wannan maganan, ƙasashen da dama na duniya ba wanda ya karkata ta zuwa wurin nan kamar zai bar sai shi daga Middle East da. Kenan yanzu ga an aka yi amfani aka babba ta filayen mai Iran da kuma na sauran ƙasashen musulmai cikin Middle East nan, me zai faru? In an kare wannan yaki, ya taking so long time su rebuild. Kuma wannan lokacin nan kuma duniya ana buƙatar mai a ci gaba da rayuwa, ina za ta fi? Sha zo Venezuela, sha je su Russia, wasu wurare haka nan. Amma ƙasashen Middle East nan sun ci dusi, sun ji wuya. Gemun kenan, gemun kenan. Domin ba kan da za Iran ita ta yadda ita ta yi rashi totally ta bar sauran nan. To kamar da na faɗa, na ce kamar aka ci gaba da wannan, Iran kuma za ta tattaba na wasu ɓangaren nan. Iran ta jejefa, ta jefa kan wani filin mai, ta jefa daban-daban, amma ta jefa wani cikin refinery ne da ke cikin ƙasar Bahrain. Ta jefa yau mai zafi inda ya kama babban wuta, ya kama wurin nan, babban wuta ya bata wannan refinery nan. To yanzu me yake gwada wannan? Yana nuna mu mutane kamar in aka ci gaba, Saudiya ina ne da sauransu suna da wannan abin nawo inda ake refine shi mai nan. In Iran ta tattaba wannan wuraren nan duka, kuma tana da makaman da ke kai wannan wuraren duka, in ta tattaba aka wayi gari ko da kaman a ce 20% wannan machines na ba su aiki, shikenan an samu matsala. Shi yasa abin nan da ta faɗi nan matsala ne, kamar in aka ci gaba da mata haka nan za ta rama. Ita Iran kuma ta ce wai abin da ke ciki kuma ne, kuma tun a fara wannan yaki ta san wa abin da ake so a yi. Shine foreign ministry ta cikin Tehran yau ta yi wani magana, babban magana, wanda nan Cable FM na tuna muku wannan magana. Amma kamar yadda kuka sani, Fuad Umar yana magana shi ku gan kamar ga abin nan yana faruwa kuma, domin mai field mu ne, mun san abin, mun san sha ne. Spokesperson na foreign ministry na Iran, ana kan shi Ismail Baghaei, ya ce wai me? Wai suna da labari, sun sani, in ji shi, wai ƙasar America da Israel suna son su raba ƙasar Iran nan ne. In suka raba wurare da mai na yake, sai su ba su yi ƙoƙari ya shiga cikin wani hannu wasu mutanen da yake suna da wani fahimta kamar suna so su zama ƙasar kansu. In suka karɓi wannan, she su zama waɗanda za su ta jagoranta wannan sabon kasan daga nisa. Wai sun san ana yi wannan abin nan, amma she ce wai su ƙasar su ba za su yarda da wannan abin ba, za su kare kansu, amma ba su so wannan yaƙin da ake yi.
Amma duk abin da ya kamata su yi da tun lungu da ya kamata su taba domin su kare mutanensu da mutuncinsu, in ji wannan spokesperson, ya ce ƙasar Iran za ta yi wannan abin nan, ko za ta yi. Ta mutanen Kurds, su na muku maganar su tun farko, wanda na ce sun karɓi wani ɓangare cikin Iraq bayan da aka kare wannan yaƙin da aka yi da aka sauke Saddam, shi suka yi fada aka ba su wani ɓangare da suke kominsu yanzu. Ba su zama kasan kansu ba ma, suke kominsu. To su guda gudan akwai su 8 million cikin Iran. Minority ne. Duk inda suke duka wannan mutanen Kurds na an fi su yawa. Amma suka ce wai suna bukatan kasa su kafa kasansu. Shi da aka ba su na ƙasar ɓangare wato Iraqin na, mai na da yawa wurin. Sannan kuma inda suke so a capture kuma ba su daga Iran, akwai lokacin da aka yi bincike ya nuna akwai mai kuma akwai gas da dama da yake suka karɓi shi su hada da wancan ɓangare, shi su kafa sabon ƙasar da za a kira shi Kurdistan. Iran foreign ministry ce wannan agenda na yana cikin abin da yasa ake tura ake hura wuta na wannan yaƙin ya yana ciki wannan abin nan. Shi yasa batun sha'anin mai yana kara bayyana kamar shi ne ke ƙarƙashin abin duka, kamar da na fada tun farko. Sha'anin mai na yana kara nunawa kamar shi ne. Kuma mai nan kuma ana bukatan duniya. Amma abin da ya sa wani lokaci wani ya mini tambaya ya ce wai, Brother Fuad, me yasa kuɗin mai yake hawa, yake karuwa daga America? Ai America ba ta sayi mai daga wurin Iran. Me yasa? Very good question. Tambayan da na ji daɗin shi. Short answer ga abin da nake so ya gane. Shi mai nan wani abu ne da yake ana adadin yadda za a sayar shi, ana yin shi ne world market ne na duniya gaba dai. Inda wani abu ya faru cikin ƙasashen da ke sayar da mai ko inda yake suna bi, in ya faru duka shi yana karawa yana ragewa. In ya mai daɗi ne ya rage, in bai da daɗi ya karu. Ko da kai baka sai mai wurin nan, kai kuma dole ne aka nan zai affecting ka, domin pricing da ake sayar da shi international market kenan. Shi yasa kan wannan pricing nan, wannan gas stations duka za su yi aiki da shi, domin shi suke sai ai aka ke sayarwa. Haka abin yake. Shi yasa yake da irin wannan effect nan. Shi dan wannan dan wanda ya wannan tambaya, na taba wurin nan quickly, akwai more details da zai yi magana kai, amma dai ina so mu ci gaba domin lokaci. Domin lokaci ina so mu yi magana da sauri sauri. Sannan kuma Strait of Hormuz, wannan anya inda mai ke bi, in ji ƙasar Iran ta ce wai ta bata kulle ba, amma da waɗanda suka kunna wannan wutan wasu suka hana mutane wucewa, amma ita bata kulle ba. Bi ma'ana matakin da za ta doka nan ba ta doki wani ba. Kenan in Iran ta zo ta zuba mines nan ciki, abin ya yi wari fi hakan ga, domin yanzu ga ba ta zuba mines ba, ba ta yi wannan ababen duka ba. She ga shi nan jiragen ruwan da ke wuce wurin nan, almost 99% su suna fake, suna zube, thousands ga mai ciki baya wuce. Iran wai a tunawo ba ta doki wani mataki ba, wanda suka kunna wutan da ta take dama wannan shi ya hana su wucewa. Ina ga in ta sassake wannan abin nan? Shi yasa tana gaya musu wannan 20 to 25% mai duniya da ke bin wannan strait nan za su iya su ci gaba suna wucewa in aka kashe wannan wuta ba ita ta kunna ba, in ji ƙasar Iran. To ƙasar France ta wani magana. Emmanuel Macron ya ce wai yana aiki yanzu nan zai shigo cikin wannan Strait of Hormuz nan, ya zo ya taimaka ma wannan jiragen ruwa na mai su ta wucewa wurin nan. Ya so shi jiragen yaki na France sun taimaka a ba su me, a ba su escort, a yi tafiya da su, duk wanda zai harbe musu su buge. To wannan abin da Emmanuel Macron zai yi wani abu ne da ya kamata a lura da wannan magana zan yi da kyau. Na farko, abin da Emmanuel Macron ya ce zai yi wani abu ne da yake ba zai aiki ba. Domin me? Don abin da Iran za ta jefo, za ta jefo wani abin da yake kuɗin da aka hada shi bai wuce dala wato 10,000 ba, 10,000, 10,000. Amma kowane ɗayan da Iran, ita ƙasar France za ta buge, ta spend kamar 5 million, 3 million tana bugewa ɗaya. To wannan lokacin nan Mai da aka kwashe nan duka ba riba. Ba riba, domin in dai suka fara jefawa, ko abokanan ita ƙasar Iran suka fara jefawa ga mai cikin wani jirgin ruwa ɗaya, sai suka jefo guda-guda wato 10 domin su halbe wannan jirgin nan. She kasan wato ita French kuma tana sake abin da yake tabbatar wannan abin da ke deflect 10, tana wuce kamar 5 million, kowanne 5 million take sakewa. She ta duki guda-guda 10 ta buge wannan wutan nan. Nawa kenan za ta kashe? Ta kashe $50 million kan kowane jirgin ruwa da yadda za ta sari. To mai da ke cikin wannan jirgin ruwan nan ya kai 50 million nan? Bai kai ba. Kenan wato matsalan nan da abin da ake gudun nan ba, wannan tsari ba zai magance shi ba. Shi yasa da shi Donald Trump ya yi wannan maganan, bai je ko ina da maganan ba. Domin dan kai lissafi duk inda kake, in kai lissafi ka san wannan shanin, ka san kamar wannan hanyar nan zai kawo bashi ne, domin costin nan yana karuwa, kuma yana cikin tsarin yaƙin da Iran take yi domin ta bari yaƙin yayi tsada. To in ka duba wanga hanyar duka akwai tsada, akwai tsada. Shi yasa ne jiragen ke fake wurin nan, thousands of wannan jiragen ba su mufuwa. To shi Macron in ya zo wurin nan, ko da ya soma wannan abin, bai kai 24 hours, bai kai rana ɗaya, zai zo ya ce kamar Iran ta harba mishi kan jirgin ruwa. Daga nan shi kuma ya ce zai rama, ya shiga yaki kenan. Shi yasa nan muka fahimce shi, ni a fahimta na wani anya ne da yake so ya biyo shi kuma ya shiga cikin yaƙin nan ne, amma ba wani anya ne da zaka biyo ka zo ka ce ka zo dai ne ka kare mai masu wucewa da jirgi a wato mai cikin jirgin ruwan ba. A'a, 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 domin wannan lokaci na long term bai da practical. Ko da an yi sati ɗaya ya yi aiki, za a ci gaba ya haka nan, bai zama tsarin da za a yi tafiya da shi, domin riban mai ya fall. Bi ma'ana duk duniya kamfanin da suke da jirgin ruwan da ke kwaso mai ya kamata su quadruple pricing nan times 4, domin me? Kuɗin nan da za a rashin nan, gwamnatocin sun yi dabara su samo shi ta wani hanya, sun passing shi su kawo mani da kai masu sai mai mu ta biya. Bai yi, bai da practical. Shi yasa shi mu ce kamar shi Macron yana so ya zo ya saka cikin shi a ƙasar shi French cikin wannan yaƙin ne, kuma ya zo kuma haka nan abin zai kara faɗaɗa, domin tun lokacin da ita ƙasar Iran take jefe-jefe na ramawa da ta ce tana yi kan bases America da sauransu, ba ta taba wani ofisin jakadanci na France ko ɗaya ba, kuma sun yi na wurin nan da yawa cikin wannan wurin nan. Imagine aka ce ta tattaba na France, ta tattaba na UK, ta bi ma'ana waye gari na Middle East nan komi ya bata. Shi yasa irin wannan move na ana gaya musu kaman kar su zo da jiragen ruwa wurin nan da niyyar za su zo su ba su escort. In suka zo da shi, ba da jima ba za su shiga cikin yaƙin nan, kuma ya kawo babban fada, abin ya kara zafi wurin nan, ya kara zafi wurin nan. Shi yasa suna masowa gradually, gradually, gradually. Aka ce wani suka yi haka nan sun shiga cikin wannan fadan nan deep, kuma suka shiga cikin kuma ya sa samun bakin zarin ya kara wuya, ya kara wuya. Domin yanzu duniya an soma gajiya fawo, duniya ana neman zaman lafiya ne, an soma gajiya. Abokannan shi Donald Trump da suke na cikin Republican Party su duka sun ce kamar eh, abin nan a duba sai da zai yi, amma kar ya je fada cikin wasu tarko ya zo zama mishi irin fadan wato Iraq, ya sauran wurin nan 20 years yana fada. Sun gaya mishi, shi kuma yana gudun wannan abin nan don yana so ya yi sauri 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 ya zo ce kamar ya gama. Akwai wani dan waya muni wani tambaya kafin mu gama wannan episode ga. Wannan tambayan da ya mini ya ce wai Iran da America da Israel, ɓangare nan wake nasara yanzu cikin yaƙin nan? Na ce wow, wannan tambayan shi ga tambaya ne mai nauyi, tambaya ne mai nauyi. Na farko, yaki bai da alkhairi, bi ma'ana yana kawo ma kowane ɓangare kuma baya, asaran rayukan mutane da arziki. Shi yasa in ka duba wannan ɓangaren nan, shi mu ce in ka zo ta wurin adadin mutanen da suke rashin rayukansu, shi mu ce sun fi yawa cikin ƙasar Iran. Domin me? Domin ana fadan nan ne bakin kofanta ake yi. Ita kuma tana barna cikin ƙasar Israel, tana jefa musu da bases nan daban-daban.
Adadin mutanen da take harbe musu ba sake adadin nan kamar yadda ita take sake nata. Shi yasa yana da wuya ka auna bin nan apple for apple, yana da wuya. Amma muka duba from the other angle, za ka gan kaman abin da shi Donald ya zo na buƙata, inda ya ce ya zo ya hana Iran ta hada nuclear weapon, ya zo ya cire ta kan wannan gwamnati ya kawo wani gwamnati daban, ya zo ya ba ta wato sojojinsu su kasance sojojin da ba za su kare kansu ba, domin ƙofa ya buɗe abin da shi yake so a zuwa Iran a yi. Wannan ababen ga da sauran objectives da ya ce ya zo yana bukatan cikin Iran, ko ɗaya bai samu ba. Domin ga shi na yanzu yana tambayan mutane ta kasa, shi Donald Trump, wai wannan uranium nan da Iran ta enrich at 60%, wai ba su san inda yake ba. To in ba san inda yake ba, aka kare wannan fada kenan. Wannan abin da ake tsoro za ya hada da shi a yi wannan nuclear weapon yana nan hannun Iran dindindin, bai ta na ba. To wannan lokacin nan kagan kamar abin nan da ya je yana nema daga wani wurin nan, sha ce me, sha ce bai yi nasara ba, ya fail. In ka duba kan wannan ababen duka, sai ka ce kamar Iran ta wani rashin wasu rayukan mutane da wasu infrastructure, amma abin da aka zo nema wurin tan da irin kuɗin da wancan ɓangaren suke kashewa domin su samu cikin wannan ababen, ko ɗaya ba su samu ba. Suna na Fuad Umar. Ba da jima ba na dawo mu ci gaba da sauran presentation right on Cable FM. Until then, ina ce muku assalamu alaikum.